Idan aka yi aure tsakanin mata da miji, a nawa ra'ayin mata ya kamata ta fi son miji fiye da son da mata take masa, fiye da son da miji yake wa matarsa.
Gaskiya a nawa ra'ayin ya kamata a ce namiji ne ya fi son, a ce ya fi son matansa.
Ba wanda ya kamata ya ce shi ya so, misali mijin ya so macen fiye da mace yadda take son mijin. Dalilin shine in har mijin yana son macen fiye da yadda take son shi, ka gane ba, shi zai sa shi ya fara tunani watakila hankalinta yana wani wuri, kuma zai iya fidda shi waje yana tunanin zuwa ya ga wasu, domin kafin nan ma ya aure ta akwai wasu maybe ɗaya biyu wanda suna soyayya. An kuma ya zo ya ga soyayyan da matan da ya aura bai kai kamar wanda yake samu a waje ba, kaga zai jawo hankalin shi.
Mace ba ta son shi, ai ba za a yi zaman daɗi ba. Gwara a ce namijin shi ke bai son mace, saboda ya hita haƙuri.
Dalili na shine a koda yaushe namiji mai hankali ne a wurin mace. Na farko kenan. Sannan ilimi tsakanin mace da namiji, namiji ya fi ƙoƙarin ya amfani da ilimin da yake da shi. Ko da a ce san da yake wa matarsa bai kai wanda shi take masa ba, to da izinin Allah zai dinka ƙoƙari yana amfani da iliminsa domin ya ba ta tarbiyya, ya kula da duk wani haƙƙi nata.
A nawa tunanin mace ce ya kamata ta fi son namiji.
Eh, saboda abin da ya sa na ce haka dai, yana son zaman lafiya da matan shi, ya gwada mata soyayya, to za a zauna lafiya. Shi ke kawo zaman lafiya a rayuwar aure. A nawa ra'ayin kenan.
Ina da hujja akan abin da yasa na ce mace ce ya kamata ta fi son namiji, saboda ita ya riga ma ya aure ta, ya kawo ta har cikin gidan shi, sai yanda ya yi da ita. Amma shi kuma fa zai wayi gari ya tafi duk inda yake so ba tare da ya ma gaya mata ga inda zai tafi ba. So kaga mace ce dai zan ce tafi son namiji.
Wallahi baby, kin san ni fa waya na wallahi in dai ba hoton ki na sa a wallpaper ba ban jin daɗi wallahi.
Wanda gaske.
Ke? Na rantse miki da Allah irin san da nake miki ma ya ma wuce in ɗau hoton ki in sa a wallpaper. Ba za ki gane ba ne baby.
Ai wallahi ni baby ka san menene matsala na ne? Wallahi kaga ana soyayya a waje, soyayya da gaske ba ana soyayya gunin ban sha'awa. An dai ana shiga cikin gida sai kaga komai ya tsaya, ni wallahi baby shi yake damuna.
Kin san kowa da irin soyayyar shi.
Haka ne kuma.
Akwai daman wayanda su soyayya da suke yi ta sha'awa ce tun a waje. Da zarar to sun yi auren za ki ga auren bai yin lasting, kin gane? To amma ni ki sa a ranki ni ba irin wannan soyayya nake yi. Akwai kuma wanda za ki ga soyayya yake yi dan ya raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni ki sa a ranki cewa ni ba soyayya nake dan sha'awa ba. Ina son ki ne tsakanin da Allah, dan in ba son ki nake babu yanda za a yi fa har na amince in turo magabata na gidanku.
Haka ne.
Dan haka ki sha kurumin ki huta, soyayya ma sai kin shiga ɗaki na.
To Allah ya yarda.
Amin amin. Yanzu yanda za a yi kamata ya mu je mu sha ice cream.
Kai baby na.
Shi ne ai. To amma kin san jiya ni na shiga gaba, yau ke za ki shiga.
Kar ka damu. Love you baby.
Sai dai mun je shan ice cream.
Gida gashi za ka daɗe.
Eh, zan tafi amaryata.
To, a dawo lafiya.
To, na gode.
Allah ya tsare. Na ce ba?
Eh.
Mai gida, dama wata 'yar magana ce nake so mu ɗan yi gajeruwa.
Kaman wani magana kenan?
To na ga yanayin yadda kake kula da ni ne yanzu a cikin gidan nan ba kamar lokacin da in ke gida ba. Saboda na kafi ƙaunata lokacin ina gida, ban san meye matsalan ba, ko na maka laifi ne.
Soyayya, ana maganar soyayya yanzu? A yanda ake neman abin da za sa ciki, abin da za ci, wa ke na maganar soyayya a yanzu? Ai ki bar maganar soyayyan nan. To yo in na zauna a gida soyayya zai kawo mana abin da za mu ci ne? Soyayya ba zai kawo mana abin da za mu ci ba, dole in nemi abin da za mu ci. In baka ba ai sai mu zauna da yunwa. To ai tunda na riga na auro ki ma in ba ke da abinki ba, ai an riga an gama abin da za a yi ko. To me ya saura kuma? Kawai ki kwantar da hankalinki kawai, ai ta mana addu'a kawai Allah ya ƙara mana ɗaukakar nan mu samu abin da muke so kawai. Amin amin, yawwa amaryata ko ke fa? Ai gwara sai da addu'an nan, amma yau in zauna ina soyayya zai kama sai na dawo. Yawwa.
Madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kuma kun ji ra'ayin al'umma. Ita ma baƙuwan tawa, wato Sadiya Gambo, ke ma kin ji ra'ayin al'umma, kuma kin ji ɓangaren da suka karkata. To ni har yanzu dai ina nan akan batu, wato kan batun cewa dole ya kamata ya zama mace ko mata ita ya kamata ta fi nuna ma miji soyayya gaskiya bayan an yi aure, ba miji ba, saboda akwai dalilai da dama wanda ya sa hakan yake kasancewa. Kuma kin ji su ma al'umma sun fahimci waɗannan dalilan, tunda wasu sun ambato su a cikin waɗanda suka wato ba da nasu gudunmawa. Amma na ga kamar har yanzu akwai abin da kike so ki ƙara gaya mu.
To, ni dai kamar yadda kika ce ra'ayoyin mutane. To dama ra'ayi ba zai taɓa zama ɗaya ba ai. So suna da nasu hujjojin, ni ma ina da nawa hujjojin, ko in ce suna da nasu ra'ayoyin, ni ma ina da nawa ra'ayin da yasa ba zan yadda ba. Amma har yanzu ina nan akan bakata na cewa ya kamata a ce ɗa namiji son shi ya ɗaran mana mace. Ba zan yadda da wannan cewa mace ya kamata son ta yafi na namiji yawa ba.
To dalilin da yasa son mace ya kamata ya fi na namiji yawa shine, kin ga a zamanin da muke ciki yanzu, in kika lura za ki ga mata su suke kamar zan iya cewa neman maza su aure su ko su so su. A mafi yawan ɓangare in kika duba yanzu, kafin namiji ya ce ba mace yana son ta, mata sun ce mishi, mata sun fi 10 wanda za su ce mishi shi suna son shi. Saboda haka ko da ya ga watan da ya zama shi ya ma ce mata yana son ta.
Shi kanshi wannan maudu'i naki ko wannan furuci naki ban yadda da shi ba.
Ai abin da yasa zaki yadda da wannan, saboda yanzu idan kika duba ko da irin abin da muke ake magana na zamani, su social media, in kika duba wato a cikin gari ma labaran da zaki ga samari suna yi, matan su suke nema. Yanzu mace zaki tana cewa ai ni na ga wani gaye ya haɗu ya yi kaza, yaya za ita za ta nema dalilin da zai sa ta mai magana, dalilin da zai sa ya zama akwai wani alaka tsakanin su, har ta samu ta bayyana abin da yake ranta.
Duk ban ƙi ta taki ba, amma a wannan bangarori ko su mazan a social media, kamar yadda kika kawo misali a social media, ya waccan ta gan shi ya mata kyau, ya haɗu waye, ta bi shi tana son shi, wani da soyayya, wani da abokantaka, wani waye misali. Amma shi wannan inda hankalin shi ya karkata ya kai zuciyar shi wurin, sai ya fi respecting wannan soyayyan. Sannan wancan ke kika ce kika zo kina so
To ai ko yayi respecting wannan soyayya, shi fa da suke gaya mun zuciya tana wato bin wanda yake kyautata mata, yake nuna soyayya. Yanzu misali wacce take wannan, akwai wanda duk safe idan gari ya waye zai ga an mai text, da fatan ka tashi lafiya, ya kake da sauransu.
Akwai ita ma Wancan din ba wai za ta ƙi ba ne ai, ita ma ba za ta ƙi ba, za ta iya yin ta.
Eh to amma iyayen ta in ta yi za ta tsaya jira sai ya ba da ansa, saboda ya zama ana wato tafiya kai da kai.
Sannan yanzu kamar yadda kika ce zamani Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To ai ita ko na social media da kika ce ba zai yiwu yau in tura, gobe in tura ba responding ba, ba zai yiwu ba.
To ai abin da nake ƙoƙarin nuna miki shine mafi yawanci waɗanda suke yin wannan, sai kiga kai da kai ake kake takama, kai ake so, ko an sa rana da kai, sai kaga an kau da kai gefe, saboda me? An samu wacce tafi ka jajircewa a wurin nuna wannan soyayyan. Kisan shi da namiji yanayin rayuwar shi.
Ban ƙi ta take ba, amma duk wannan shi namiji a wannan guri ya kamata ayyana tsine ya duba duk wannan ɗin. In kika lura ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, sai a zo wani mataki kuma duk sai a watsa. Amma duk biyowa a hankali a hankali sai a zo a samu biyan buƙata, a samu abin da ake so.
A wani wuri. To dama tun asali bata ɗauko shi da niyan aure ba, saboda idan mace ta ɗauko soyayyanta da niyan aure, mace za ta sa namiji ya fara santa. Bai santa ba, bai ko ya ganta kila bai santa, amma ita za ta rinka yin abubuwan da zai sa dole ya so ta, za ta mai abubuwan da zai sa dole ya ji ya shaku da ita. Haka za ta ci gaba da yin abubuwan soyayyan da zai rinka ji kai babu wata mace kamar shi.